Zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Alhamdulillah.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya su Sadiya?
A'a lafiya lau wallahi. A'a lafiya kalau wallahi. Madalla.
San da ƙoƙari.
Yawa.
San da ƙoƙari.
Yawa.
Wato Allah da ikonsa. Ai da baka zo ma to da babu shakka ni zan je da kaina.
Allah sarki.
Dan mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu bullo wannan al'amari.
Ai shi yasa dama na ce to bari in taho da maganar Salisu. Tunda Allah ya sa an gama biki, Salisu ba sai ta dawo gida ba ko kuwa?
Eh to da wannan kuma, da wannan kuma.
To gaskiya wani al'amari mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi. Domin duk sanda aka yi Sadiya aure, to tare suke tafiya fa da Salisu. Kafarta kafarsa tare suke zama.
To. Shi Salisu?
Eh. Saboda ai abin ma wato yadda yake faruwa.
Eh.
Ai shi idan ya je ya tare a gidan ya zauna. To abin takaicin kuma shi ne kuma da yake sanadin kuma da ake koro ta daga gidan mijin su kuma dawo gida baki ɗaya.
Au, ita Sadiya.
Ita Sadiya.
Kuma aka yi a hakan dai.
To amma sai na ce to abin da za a yi, tunda kai ka fahimce mu, mu ma mun fahimce ka.
Na kusa dai.
To abin da ya kamata ka yi mana, mu koki arziki, muna neman alfarmar kai ka yi mana wani ƙoƙari.
Eh.
A sa mana shi a makaranta.
Shiwa.
Shi Salisu. Kaga in ka sa shi a makaranta, kaga shi zai tafi can ya je awoyin da zai yi na karatu yana ci yana karatunsa. Lokacin da zai dawo da yamma kai ma ka dawo kana gida. Kaga shikenan ba wani abu da zai dinga bata maka rai ko ya dinga daga ma hankali.
A'a. To an daga ka ce wai na fahimce ku. Na ce na kusa fahimtar ku dai. Baba, ban gama fahimtar ku ba. Dama can ba sashi a makarantar ba?
A'a, ai ana sa shi. To amma ita idan a gidan da take yin auren an sallame ta, to shi ma fa sai ya ba makaranta. Sai kuma su dawo baki ɗaya. To ka ji dalili.
To idan ban gama fahimta ba, wato shi dai Salisu a taƙaice kun rasa yadda za ku da shi ne.
A ai kai tsaye ba to eh to da wannan din ma dai.
A'a, kar ku ni in na an zo gurin. Ni in kun rasa yadda za ku da shi ni na san yadda zan yi.
Kaga da an yaga an taimaka.
A'a, ku sai wani mutum.
A'a, ai ba riƙe kare ba.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'ada.
A talaka in tattaka Goje. A talaka in tattaka Goje.
Kai baka da hankali, baka da tunanin ya kamata ka hifo gida.
A talaka in tattaka Goje.
Ai ko zan taka.
A talaka in tattaka Goje.
Taka ma A nan ne.
A talaka in
A nan na.
Hajiya shige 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 ciki. Mahaukaci mahaukaci. Mahaukaci. Kulle samu kulli.
Ya kulle ban gane kulle.
Ye?
Ban gane kulle. Ban gane kulle.
Ah! Haba. Wai kai mene maka ne? Ga wai masu gida da sun shige ciki.
A talaka in tattaka Goje. Sai na fille ma kai.
Ka fille min kai. To akan me zaka fille min kai? Da Allah ne ka ƙyale ni gida zan tafi.
Fille ma.
A to sai ka fille.
Goje.
Ka.
Talaka in tattaka Goje. Da a ce ya tsaya da na yi maganinsa.
Hajiya. Salisu.
Zo Salisu.
Salisu. To nan, zo. Zo.
Wannan ne da ya biyo ka. Ice mahaukaci ne biyo ni.
Mahaukaci irin mahaukaci.
Ina ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ice ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah! Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Alhaji Abu Sawu.
Waye zai sawu? Na ce waye zai sawu? Ni na san gidan da zaki sai mu sawu?
Za ki bi sawu?
Baban ka shi bi sawu.
Allah ya da ki lafiya.
Ka fito, ka fito.
Kai, kai. Ko ku rufe mana.
To shi yanzu nufinsa cewa ba mu san matsuguni ba ne? Barka da hajiya.
Yawa, barka da Lafiya lau.
Ina yini? An yi lafiya.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. To yaya kuma aka ji da al'amura?
Da fatan kowa dai Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gida lafiya ba?
Dan sabgar jama'a sai haƙuri.
Wallahi sai haƙuri.
Daga can za a tafi Allah kawo su lafiya. Daga nan kuma za a koma Allah mai da su lafiya. Ni fa addu'an da nake kenan duk lokacin da sabgar biki na ya tashi.
Eh mana. A Alhaji muka zo nema.
A'a. Ai ya dan yi tafiya to kwana biyu baya gari. Ba ku neme shi a waya ba ne?
To ai zan kika dubi yanayin nama ina waya za ta zauna.
Ni ba ma taɓa riƙewa ba, gashi wayan sun sauƙi amma ni ko ɗaya ban taɓa riƙewa bare kuma kai.
To dai a taƙaice abin da na fahimta.
Wato shikenan tunda mu mun biya masa buƙatarsa sai ya ɗau hanya kawai kama hanya ya tafi.
Kai da Allah ku fito min a mutane ku gaya min me yake faruwa.
Hajiya.
Eh.
In gaya miki zance na gaskiya.
Ya mata Malam Ahmadu.
Mu dai Alhaji mu ya ɗauka kwangila. Muka je muka yi masa iyaye.
Waliyai.
Waliyai.
Ai wannan lamari sai dai Allah ka mana ba. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah.
Alhaji.
Eh, na gajiya.
Baka da yamma.
Eh, na gajiya.
Lafiya Alhamdulillah.
Lafiya lau, ya gida. Madalla.
Kwana biyu Alhaji.
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a kuma.
A lafiya kalau wallahi. Wato zan shige ne sai na ga akwai wani abu a zuciyata. Ba zan iya shiru ba sai na zo na same ku.
To masha Allah.
Wato insha Allah wani abun alheri ne ke san zan yi. Idan zan sa ku a ciki, idan har abun ya tabbata, to zan muku alherin da sai kun kasa gode mu.
Alhamdulillah, ka ga ranar zama a babban inuwa ko?
Gaskiya ne.
Kai.
Ku ɗauka wannan kwangila ce.
Allahu akbar.
To idan ta cika, to da akwai hakkin ku a kai.
Alhamdulillah.
Aure nake nema. Aure nake nema a gurin a wata unguwa.
To.
Na ce zan turo magabata na, to zan wakilta ku. Ku je ku nema mun wannan aure. Idan har wannan aure ya tabbata aka samu na aure yarinyar, to zan muku alherin da za ku kasa gode mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai da Allah ka daɗa yaye mana.
Kar manta wannan kafin ku tafi zan kawo kaya na sutura na kamala in ba ku sanya. In har aure ya tabbata wannan kaya na ban muku.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Sannan tsakanin sabon gari da kwari kowannen ku sai ya zaɓi kantin da yake so ya zauna.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yanzu zan je in zauna in na gama tunanina, inda gobe zuwa jibi zan kira ku ku zo a fara wannan harka. Ba zan ba ku wani abu yanzu na kuɗi hakkin ku sai an gama, sai na tabbatar da an yi wannan aure tukuna. Dan abin da zan ba ku yanzu bai taka karya karya ba. Amma in har aka yi wannan aure na aure wannan yarinya, to akwai hakkin ku, ku ɗauka kwangila ce wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Arziki ya zo.
Alhamdulillah.
Wannan shine kun yarda.
Eh.
A ayo kamar da ka sa in ji mai ciwon ido.
To yanzu na zan je ga shirye-shirye na, in na gama shirye
Na ma zo
To shi kenan.
shirye
sai kaga Allah ya kawo ƙarshen abu.
Inna arabi ma ta ai dama
Ai Allahu akbar. Allah Allah ne yanda ya so da bawansa.
addu'a wasa ce.
Ina ba addu'a usayful mu'min, addu'a idan ai ba faɗuwa ƙasa banza. Shi ta ɓangaren uba ne kuma ta ɓangaren uwa.
Maka sa mai ya je yayi wani sabon aure.
A'a. Ya za a yi ina raye, matarsa tana raye, da ƙaninsa a ce Alhaji ya yi wani abu ba tare da na sani ba.
To Hajiya bari ki ji.
Eh.
Ai mu irin wannan an ɗauke mu mun je mun ƙulla ya fi shurin masaki.
A hakan?
Eh.
Ai ni ko kashe ni za a yi ma yanzu a sa min bindiga a faɗi iya adadin auren da na ƙulla ban san adadi ba bare kuma kai da ka riga ni shigowa ciki.
To. Eh. A abin da na dai fahimta yanzu Hajiya, a yana gidan amarya.
Yana gidan amarya saboda nan ba zai samu natsuwa ba ai.
Sabon gida inda ya tare da ita. Eh.
Yana can.
Ai ina jin can ya koma tunda ai can ya kai ta.
Can ba hayaniya. Yana GRA. Yana GRA.
Allah sarki, to ba damuwa. Na san cewa har abu ne na alheri.
Na'am.
Ba wani abu. Eh, to amma ina so in gaya muku, tunda yanzu baya nan. Idan ya dawo zan karɓi hakkin ku in ajiye a hannuna, sai ku zo ku karɓa nan da kwana 2.
To shi ke Allah ƙara.
Kaga daɗin Eh, Allah ƙara girma. Komi na babba ya fa na yaro.
Wane mutum?
In ka ga yaro ya kai gayya, to dole sai da manya a bayansa.
Sai da manya.
Allah ƙara girma hajiya. Za mu zo insha Allah.
Lafiya.
Allah ƙara girma.
Allah ƙara haƙuri kuma.
Allah maimaita mana hajiya.
A ci gaba da haƙuri.
Eh.
Ai shikenan aure? To ai shikenan. Na ma fasa tafiya, bari in je in samu Sajida in bata wannan bayani. Alhaji tabbita. Sajida!